Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu Rabbi yan uwa za mu yi magana akan matsaloli da suke damun al'umma, musamman abubuwan da suke hana mata zaman aure ko kuma rashin aure. Idan ba ku manta ba, a baya can mun yi bayanai akan matsaloli da suka damu al'umma, musamman tun daga na jinnu da kuma matsaloli na mayu da yadda ake fahimtar maita ta zamani da sauransu. To bayan dogon nazari da bincike, mun ga abin da ke damun al'umma wannan zamani, musamman akan matsaloli da ya shafi ciwuwuka, tun daga matsala ta rashin haihuwa da kuma musamman ma matsalolin da ke damun ma'aurata. To alhamdulillah, abubuwa ne masu faɗi. To farko su kansu ma'auratan da abubuwa da ke haddasa fitintunu a tsakaninsu da rashin fahimtar juna da irin kuma matsaloli da ake samu, musamman ma ga ɓangaren su mazan ko kuma matan duka. To a kula a lura da matsaloli irin da suke faruwa waɗanda za ka ga ba su da tushe, ba su da makama, sannan a yi a magance kuma abin a kasa fahimtar juna. To in ba ku manta ba, mun faɗi wasu alamomi guda uku. To ko da yaushe za mu ci gaba da maimaita su har illa ma sha'a, domin su ne kusan key point da za a iya fahimtar kowane irin larura dangane da jinnu. Muka ce akwai ciwon kai, to akwai fushi, sannan akwai ciwon mara. To ya ɗan uwa, ka lura, idan matsala ta ci ta cinyewa tsakaninka da mata ko kuma iyalinka ko da mijinki, to ki kula, akwai wasu attitude da za ki ga ya canza ko kuma halayya wanda da ba shi da su, amma lokaci ɗaya. Musamman masu jinnu shedanu da suke sabbaba irin waɗannan matsalolin, ka ga kwata-kwata ba ta son ka, ba ta buƙatar ka, ba ta sha'awanka ko mu'amala aure da sauransu. To wannan duka kaidi ne na jinnul ashik. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye musamman a matsaloli na rashin haihuwa da ake samu. Lallai da gaske ne aljani na hana haihuwa. Ta wace hanya? Sannan kuma yana haihuwa da bil'adama. Hanya ɗin guda uku ce kacal. Farko, yakan kusantanta. Sannan na biyu, zai iya ɗauke mata sha'awar mijinta. Za ka ji wasu matan suna cewa idan ba wannan ashik ɗin ya zo ya tara da su ba, ba su jin daɗin zamantakewar aure. Sannan na biyu, ba zai bari ta haihu ba. Za ka ga akwai wacce koda ta samu cikin, da ta zo ta yi wannan mafarkin ta tashi jikinta a firgice, to shi kenan rabon sai ya fita. Duka waɗannan yana daga cikin alamomi na jinnul ashik da yake sabbabawa. Sannan kuma na uku, akwai infection mai naci, ciwon sanyi mai naci, wanda za a yi ta maganin infection da ya kamata a ce ya warke, kaga ya ki warkewa, a yi ta magani, a yi ta magani. To hakika wannan shi ma na sabbabawa, jinnu na sabbaba wannan matsala ɗin ta infection wacce take da naci sosai, musamman ma a wannan zamanin. Za a yi ta magunguna kaga cewa abin ya ki tafiya. Kamar yadda in ba ku manta ba, a baya mun ce daga cikin larurorin da ke taɓa zuciya ke sanya hawan jini na wannan zamanin akwai jinnul kariniyat, waɗanda suke taɓa zuciya suke tasarrufi da ita, kamar yadda su kansu suke taɓa ƙwaƙwalwa suke sanya depression. To haka su kansu mata a cikin larurorin rashin haihuwa suna gadar musu da wannan. Ko kuma bayan jinnun sun fita an yi maganin, sai su bar guba a jiki, musamman a ita mahaifa, su sakar da wani abu kamar kansa, sai ka ga an ce fibroid ko wani abubuwa, kuma in an yi abun kuma ya ta recycling yana ta dawowa. To lallai idan har an ga waɗannan matsalolin sun ci gaba, to a yi ƙoƙari da wuri a magance wannan matsalan, a yi ƙoƙari a samu ma'abota abun, domin duk larurar da ba a santa ba, ba za a iya magance ta ba. To wannan kenan. To za mu tsaya a nan insha Allahu Rabbi.
Amma kafin mu wuce, za mu ba da fa'ida musamman ga masu fama da junnin da ya zauna a mara, ko ya kwanta a mara, ko ya haddasa ciwon mara, ko ya haddasa duka abubuwa makamantan haka. Don Allah a jaraba.